Na farko, duk mai fama da matsalar olsa, ka tabbatar da ka ƙaurace wa wa'innan abubuwan da za mu faɗa. Na farko, ka daina amfani da attaruhu, ka daina amfani da tattasai, ka daina amfani da tumatir, ka daina amfani da barkono, ka daina amfani da abu mai tsami. Wa'innan in dai za ka kiyaye wannan, da izinin Allah ka sha maganin da muka faɗa, za ka samu sauƙi, za ka warware da izinin Allah. Bayan ka warke, za ka ci gaba amfani da su, kuma in Allah ya ba wani abu da zai faru, ba wani abu da za a ce ka warke kuma ya dawo. In dai kan matakan da za mu faɗa, in Allah ya yarda za ka samu sauƙi. Na farko, ka nemo garin zogale. Na biyu, ka nemo garin sabara. Na uku, ka nemo garin ganyen magarya. Ka haɗa su da zuma, ka kwaɓa su guri ɗaya, ka ringa lakata kana sha da safe, kana lakata kana sha da rana, kana lakata kana sha da daddare. Kuma ka yawaita shan ruwa bayan ka sha wannan haɗin. In Allah ya yarda, in dai abin da ya shafi gyamban ciki ne, da izinin Allah, Allah zai cire wannan, kuma za ka samu sauƙi, za ka samu waraka da yardar Allah. In kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yan uwa sharing domin al'umma su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, 081 22 94 4448.